Sabina ya kawo maka sabon ɓangare, wanda wannan ɓangare ne na musamman wanda zai taimaka maka musamman idan kai matafi ne. Tabbas Sabina ya zo da wannan sabon ɓangare ne domin ganin cewar ya taimaka maka ka san abin da ake ciki akan hanyoyi a Najeriya baki ɗaya. Musamman idan kai matafi ne kuma kana bin hanyoyin da suka shafi Lagos zuwa Ibadan, Lagos zuwa Benin, Benin zuwa Asaba, Enugu zuwa Onitsha, Fatakwal zuwa Aba, Fatakwal zuwa Uyo, Abuja zuwa Lokoja, Abuja zuwa Kaduna da kuma Kano zuwa Kaduna, wanda cikin kwanciyar hankali za ka samu cikakken bayani kan matakan da waɗannan jerin hanyoyi suke ciki. Kana iya laluban su a kan lamburan su ta +234 2017001542 domin ganin cewar ka samu bayani kai tsaye kan yadda hanyoyin da suke tafiya. Amma kana son ka dinga samun bayani ne a shafin WhatsApp, tabbas ka duba description na wannan video, akwai link da zai kai ka shafin su na WhatsApp wanda za ka dinga samun waɗannan bayanai cikin kwanciyar hankali. In baka da data, akwai sauƙi da aka maka. Ɗauki wayarka ta hannu ka danna *347*834# domin ganin cewar ka samu bayani ta text message cikin kwanciyar hankali. Za su dinga tura maka waɗannan bayanan don ka san matakin da hanyar da kake shirin bi yake ciki a ƙasar nan. Akwai rashin tsaro, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya, amma tabbas in dai har ka bi wannan tsari na Sabina za ka samu ɗan takaitaccen sauƙi domin ganin cewar ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali.
Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 6 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Alhajin Allah, ababe suna nan suna faruwa a kasuwar musanyar 'yan wasa a daidai lokacin da watan Agusta take ƙoƙarin ɗaukan ɗumi a daidai wannan gabar. Sosai ba kuwa, watan Agusta tana ƙoƙarin ɗaukan ɗumi don kowa ya sani yanzu an shiga watan da za a fara murzali da a gasannin cin kofin League League na cikin gida, kuma an shiga watan ƙarshe a wannan kasuwa. In baka gyara shirinka ba, to tabbas za ka sauke ne a raba a wani wurin kan ƙwarai da gaske. In aka raba ma ƙarshe kai za ka ji jiki sosai ma kuwa. Don haka muna ɗauke da bayani daga sassa daban-daban a cikin wannan faifan bidiyo ko shakka babu. Kama daga sansanin Barcelona, yunƙurinta na mallakan ɗan wasa Julian Alvarez da har yanzu ya gagara mutuwa kuma an gagara kammala wannan yarjejeniya gaba ɗaya. Za mu dubi waɗannan bayanan a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona domin jin inda zance kwana a daidai wannan gabar kan yunƙurin ƙungiyar na ganin ta mallaki wannan ɗan wasa, wato Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Akwai bayanai kan yunƙurin su na mallakan Joao Cancelo a wannan kasuwar, akwai kuma ba'asi dangane da ɓangaren tsaron baya, musamman bayan kalaman ɗan wasa Gerard Martin, ɗan wasan baya na ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. Za mu dubi duk waɗannan bayanan ko shakka babu. Kazalika akwai bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin Real Madrid, musamman abin da ya shafi makomar Vinicius Junior. Alhajin Allah, Real Madrid ta ƙara sabon tayi na uku a ƙoƙarinta na ganin ta gamsar da Vinicius Junior a daidai wannan lokaci. Za ka ji cikakken bayani kan abin da ya shafi Vinicius Junior a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, har da bayani kan Yan Diomande, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, wanda yanzu kam ana iya cewa ƙurin ƙus magana ya riga da ya ƙare, Real Madrid ɗin ta mallaki ɗan wasan ta. A cikin sansanin Manchester United akwai bayani kan ɗan wasa Marcus Rashford da kuma ranar da ake sa ran cewar zai da atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Kazalika akwai kalaman ɗaya daga cikin fitattun masana a kasuwar musanyar 'yan wasa, wato David Ornstein. Za ka ji ba'asi daga bakin David Ornstein kan Manchester United. A sansanin Arsenal yanzu kam ana iya cewar ta tabbata Bruno Guimaraes ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne, bayan ɗan wasan ya tabbata cewar komai ya kammala tsakanin Arsenal da Newcastle United, har ya dangana birnin London domin kammala sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ta Arsenal. Za ka ji lissafe-lissafen da Mikel Arteta ke ta yi har yanzu kan wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa da muke ciki a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayanai a sansanin Chelsea wacce Juventus da doke ta da ci ɗaya tak mai ban haushi a wasan da suka taka a shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Za ka ji lissafin Chelsea a kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman lissafin da ya shafi maganar cefanar da 'yan wasa a daidai wannan gabar.
Akwai bayanai sansanin Liverpool, musamman makoman Cody Gakpo da kuma jerin 'yan wasan su da suke dawowa, yayin da ita ma Manchester City ta samu nasarar doke K-League All Stars da ci 3-1 a wasan da suka murza na share fage, a daidai lokacin da City take ta ƙoƙarin kammala shirye-shiryenta ita ma na tunkarar sabuwar kakan wasa ƙarƙashin jagorancin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta wato Chelsea, mai horaswa Enzo Maresca. To, a daidai wannan gabar mu fara taɓa hali a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma kafin sannan bara mu karɓi wannan saƙon albashi, idan mun dawo sai mu ɗora. Sabina ya kawo maka sabon ɓangare, wanda wannan ɓangare ne na musamman wanda zai taimaka maka musamman idan kai matafi ne. Tabbas Sabina ya zo da wannan sabon ɓangare ne domin ganin cewar ya taimaka maka ka san abin da ake ciki akan hanyoyi a Najeriya baki ɗaya. Musamman idan kai matafi ne kuma kana bin hanyoyin da suka shafi Lagos zuwa Ibadan, Lagos zuwa Benin, Benin zuwa Asaba, Enugu zuwa Onitsha, Fatakwal zuwa Aba, Fatakwal zuwa Uyo, Abuja zuwa Lokoja, Abuja zuwa Kaduna da kuma Kano zuwa Kaduna, wanda cikin kwanciyar hankali za ka samu cikakken bayani kan matakan da waɗannan jerin hanyoyi suke ciki. Kana iya laluban su a kan lamburan su ta +234 2017001542 domin ganin cewar ka samu bayani kai tsaye kan yadda hanyoyin da suke tafiya. Amma kana son ka dinga samun bayani ne a shafin WhatsApp, tabbas ka duba description na wannan video, akwai link da zai kai ka shafin su na WhatsApp wanda za ka dinga samun waɗannan bayanai cikin kwanciyar hankali. In baka da data, akwai sauƙi da aka maka. Ɗauki wayarka ta hannu ka danna *347*834# domin ganin cewar ka samu bayani ta text message cikin kwanciyar hankali. Za su dinga tura maka waɗannan bayanan don ka san matakin da hanyar da kake shirin bi yake ciki a ƙasar nan. Akwai rashin tsaro, Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya, amma tabbas in dai har ka bi wannan tsari na Sabina za ka samu ɗan takaitaccen sauƙi domin ganin cewar ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. Mu shiga sansanin ƙungiyar ta Barcelona da kyau a daidai wannan gabar. Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda ka sani a kwanakin baya bayan nan duk bayani dangane da ita a kasuwar musanyar 'yan wasa ya kammala ne a matakin abin da ya shafi makomar ɗan wasa Julian Alvarez, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da Barcelona take son mallaka a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Sosai ma kuwa. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, lissafin da ake shi ne idan har ɗan wasa Julian Alvarez ya kuskura ya gwada wata alama na cewar ya haƙura ya bar Atletico suka saki jikinsu, bai sanya musu matsin lamba ba ko na minti guda, hakan zai buɗe ƙofar ɓaraka a gare shi na burinsa na dangana Barcelona, kuma zai buɗe ƙofar kwanciyar hankali wa ita kuma Atletico Madrid domin ganin cewar ta fara nazarin cefanar da shi wa ɗaya daga cikin PSG ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma idan har ya zama na cewar Alvarez ya tashi ya tsaya ya dage lallai lallai ba shi da wani bayani face ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, hakan zai sanya Atletico a matakin matsin lamba. Wannan matsin lamba shine abin da suke tsoro, kuma matsin lamba yana da matsala a daidai wannan gabar, musamman idan kai la'akari da cewar ana shirin dawowa sabuwar kakan wasa ne. Ɗan wasa Julian Alvarez zai fara taka leda a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Daga nan ka san magoya bayan Atletico a shari'a ne iri-iri kala-kala, kawai za su yi ta kuzamar sai inda ƙarfin su ya ƙare. To ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico tana tsoron wannan abin saboda ba ta so ya zama da cewar an samu takun saƙa tsakanin wannan ɗan wasan wanda shine tauraron ɗan ƙwallon Atletico Madrid da kuma wato magoya bayan ƙungiyar. Ba sa son wannan ko na minti guda, tsoron su kenan kawai a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa, to shi yasa ake ganin wannan bayani da ya shafi maganar matsin lamba a ci gaba da barinsa kawai akan Atletico Madrid. Alvarez yana ƙara taka tutur, yana tursasa musu na lallai lallai sai sun san yadda za a kawai su raba gari da shi. Lissafin Barcelona kenan a halin yanzu da shi karan kansa ɗan wasa Julian Alvarez ɗin na ƙungiyar ta Atletico Madrid a daidai wannan lokaci. Ana ganin dole kawai Barcelona ta tabbatar da cewa ta saka wannan matsin lambar akan Atletico, da duk inda Atletico suka motsa su ji cewar babu kwanciyar hankali saboda Barcelona tana kusa da su. Ce gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan, haka ya kamata. Kwarai ku da gaske an bayyana cewar wannan dalili na maganar matsin lamba yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suka sa Deco ya wannan takaitacciyar tafiya zuwa birnin Madrid domin ya gana da jami'in ɗan wasa Julian Alvarez. Wannan ganawan shine abin da ake nazari akai, ake tattaunawa daga hanyoyin da za su fito domin su fito ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma fa shugaban Atletico Madrid An bayyana cewar babu ruwansa duk da duk waɗannan shirye-shiryen, gani yake ma ɓata lokaci kawai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take a daidai wannan lokaci, babu abin da zai sa shi ya sayar da ɗan wasa Julian Alvarez wa Barcelona ko ƙungiyar ta Real Madrid. Yace dai to rikici dai iya rikici, ana nan ana fafata shi kan lamarin wannan ɗan wasa. Barcelona ita kuma nata ɓangaren yanzu ta yi imanin cewa duk wani lissafi yanzu yana ɓangaren ɗan wasa Julian Alvarez ɗin, wanda daga zaran ya dawo lissafinsu yana iya tafiya a matakin da suke so, dan so suke daga zaran ya koma ya tunkari abin da ya shafi mahukunta a cikin sassanin Atletico Madrid ɗin da ma musamman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Ana ganin idan ya tunkari mai horaswa Diego Simeone, ya ƙara gaya masa cewar yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Simeone yana iya gamsar da mahukunta su je su tattauna da duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar sa, musamman ma ita Barcelona, tunda ita ce ƙungiyar da Alvarez guda ɗaya tilo da yake son dangana. To shi yasa ake ganin idan ya furta Simeone, Simeone ka san shi ai ba hankali ba ne da shi, zai je ya gaya musu ne kawai ya ce kai ku sayar da yaron nan, Barcelona ke son zuwa, ya tafi mu rabu da shi ya je can su ƙarata, shikenan. To ana ganin tabbas wani rinjaye ne ga ɗan wasa Julian Alvarez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona idan har ya da atisaye ya kuma gamsar da Diego Simeone. Kuma yana iya faruwa kamar yadda rahotanni suke ƙara nanata a daidai wannan gabar. Yace dai da mun ji daɗi gaskiya su sai Alvarez ɗin nan mu huta kawai. Ka gane, kamar yadda nake faɗa ne ko da yaushe, ni ba ruwana. In kana da kuɗi ka sayi ɗan ƙwallo, kuma Barcelona ta gwada cewar tana buƙatar Alvarez, tana da kuɗin da ake so a biya domin mallakarsa a cikin lissafinta, kuma tana shirye ta yi duk wani abin da ya dace domin ta mallaki ɗan wasan. To tun da haka ne kawai a bar musu kayan su saya. Yawwa, duk wanda yake da kuɗi yake son ɗan ƙwallo ya fito da kuɗi ya saye shi. In mai nagarta ne za mu ga masa cefanen da ya dace. Ko neman sa ka shiga in yana da kyau za mu ce ma ka dage lallai lallai ka siyo shi. Hakan zai taimaka maka ƙwarai da gaske idan aka fara murza leda kakan wasa ta kan kama riga ya jike kuma takalmi ya ɗauki ɗumi. Komai na iya faruwa. Shi yasa ba wanda ya kai ni son Alvarez ɗin nan ya je Barcelona, saboda kakan wasa mai zuwa abubuwa su ɗauki ɗumi, ba ma a gasar La Liga kawai ba, har a gasar cin kofin zakaru. Kaga yanzu Arsenal tana cefane, za a ci gaba da jan daga da ita a gasar zakaru. PSG dama ka sani suna da cikakkiyar tawaga da nan da shekara 5 za a yi ta yaki da su a gasar cin kofin zakaru sai inda ƙarfin sai kare. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta inganta tawaga duk a ƙoƙarinta na ganin ta ka ƙarshen duk wani yaki na maganar rashin lashe kofuna. Ga Barcelona ita ba tana siyo Alvarez ɗin nan fa, sun shirya su ma kaka mai zuwa su inda ƙarfin su ya kare a gasar ta cin kofin zakaru. To haka dai za a yi ta tafiya. Duk wani ma ya siyo ɗan ƙwallo ka zo ka bunƙasa tawagar ka taka tare da waɗannan mutanen. Bayern Munich su ma ba za a manta da su ba, saboda akwai ɗan ball a wurin ina gama. Billahi lazi. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Barcelona. Barcelona ƙungiya ce wacce aka bayyana cewar kullum ƙwarin gwiwar ta ƙaruwa ke na ganin ta mallaki ɗan wasa Joao Cancelo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Tattaunawa dai tana ƙara tafiya. An bayyana cewar babu wani matsala a cikin lissafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da wannan ɗan wasa. Kazalika a gefe guda, ɗan wasan baya na Barcelona Gerard Martin matashin ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewar a daidai wannan gabar kwanciyar hankali, iyawa, nagarta da kuma isa da ya nuna a ɓangaren tsaron baya na Barcelona a kakan wasa mai zuwa ya tabbatar da cewar kawai wannan kaka mai zuwa zai koma buga ɓangaren tsaron baya ta tsakiya ne. Ba ma wani dogon zance. Mai horaswa Hansi Flick da ita karan kanta Barcelona suna da ƙwarin gwiwan cewar yaron zai yi abin da ya dace. Shi kansa Gerard Martin ya bayyana cewar yana da kwanciyar hankali idan yana buga wannan gurbin yanzu. Yace farko lokacin da ya fara taka wasanni an zo ana ta gwagwarmaya dangane da gurbin sa, yau a sashi ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, gobe a bai da shi lamba 3, haka ake ta kwan gaba kwan baya da shi. Amma yanzu da ya san ga gurbin da yake son buga, yake to hankalinsa zai karkata wajen yin abin da ya dace, kamar yadda matashin ɗan wasan ya bayyana, wato ɗan wasa mai shekara 24 Gerard Martin shege ne ina gama. Billahi lazi. Ni in dai har wai wannan Aymeric Laporte ya kai euro miliyan 80 ma ku rabu da shi. Gerard Martin ɗin nan kawai dai za a ɗan yi haƙuri ne na wani ɗan takaitaccen lokaci. Saboda ko kakan da ta gabata idan baka manta ba akwai wasu 'yan kurakuran da ya ta ɗan tafkawa nan da can. Musamman karawar Barcelona da Atletico Madrid da ya kusa karɓar jan kati. Allah ne ya rufe asiri kawai a wannan wasan. To duk sai ka ɗan yi haƙuri da irin waɗannan ababen. Shi yasa ake buƙatar ƙwararre gogagge wanda zai zo ya taka leda tare da shi domin ganin cewa ya kawo masa nutsuwa da gogewan da yake buƙata a cikin wasansa. Kaga irin haɗakan da ɗan wasa Pau Cubarsí ya samu da shi da Aymeric Laporte a gasar cin kofin duniya yayi. To abin da ƙwarewa yake baka kenan, amma kuma irin waɗannan yaran in dai babu ƙwarewa a kusa da su sai Sai an yi haƙuri gaskiya. Sai dai kuma tun da yanzu suna ƙoƙarin cefano Joao Cancelo, idan Cancelo yana ɗaya gefensa ta ɓangaren wato lamba 3, yana iya tallafa masa ya kamar wannan nutsuwan da gogewan a cikin wasansa. Amma bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance wa Barcelona a kwanaki masu zuwa a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kai mu kutsa kai sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi sabon tayi na uku wa Vinicius Junior a ƙoƙarinta na ganin ta gamsar da ɗan wasan ya sabunta kwantiraginsa ya ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shekara ta 2027, inda a nan ne kwantiraginsa zai ƙare har fiye da haka ma. Wannan karan wannan tayin bisa ga dukkan alamu ya gamsar da Vinicius Junior. Da alama Vini zai zauna a cikin sansanin Real Madrid a halin yanzu, saboda bayanan sun tabbatar da cewa tayi na uku da Madrid ta yi, tayi ne wanda ya zo daidai da abin da Vini ya kwana biyu yana buƙata shi da mutanensa, ba wai ta ɓangaren farashin ba, a'a, ta ɓangaren yanayin tayin yadda ya zo, wanda suna ganin cewar tayin ya zo ne a matakin irin mahimmancin da Vini yake da shi a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma mahimmanci da ɗan wasa yake da shi ga ƙungiyar. A wannan tayin sun gamsu cewar an nuna mahimmanci ga Vini kuma an gamsar da shi da wannan tayi da wato ƙungiyar ta Real Madrid ta shigar wannan tayi na uku. An bayyana cewar yanzu akwai wata ganawa kuma duk guda ɗaya da za a yi na gaba wacce za ta kasance mai mahimmanci ga hukunci na ƙarshe da Vini zai yanke, wanda shi ne kaɗai abin da Madrid take dako a halin yanzu domin ganin cewar an ka ƙarshen duk wannan muhawarar da ake tafkawa dangane da makomar Vinicius Junior a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Real Madrid an so shi take buƙata yanzu yanzu kan maganar sabon tayi na wannan kontragi da suka yi wa Vini. Sabon tayin bai kai euro miliyan 30 ɗin da Vini ke buƙata ba, bai kai ba, amma kuma an samu wata gagarumar ci gaba a ɓangaren abin da ya shafi waɗannan kuɗaɗen shiga da Vini ke samu daga kamfanonuwansa 16 da suke ɗaukar nauyinsa, wato image rights a turanci. An samu gagarumar ci gaba. To shine abin da ya buɗe duk wannan lissafin gaba ɗaya. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid ɗin ta masa alƙawarin wasu kuɗaɗe masu kauri, kuɗaɗen garaɓasa masu kauri idan ya rattaba hannu akan wannan kontragin. Ƙwarai ku da gaske. Kuma akwai wani lissafi da Madrid suka yi wanda ya burge ni. Me lissafin? Cewa suka yi akan su zauna yanzu su dubi kasuwa su ga shin wani ɗan ƙwallo ne za su cefano mai gurbin Vinicius Junior, wanda suna ganin ɗan ƙwallon da za su saya wanda zai iya taka abin da Vini ke taka, tsadarsa za ta fi kuɗaɗen da za su ba wa Vini ya ci gaba da taka leda wa Real Madrid a shekaru 5 masu zuwa. Suka ce gwanda kawai su sabunta kwantiraginsa a bashi abin da yake buƙata, kusan abin da yake buƙata, don a samu kwanciyar hankali kuma Vini ya ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Sosai ma kuwa an bayyana cewar an kammala ganawar gaba ɗaya. Vini yana da gamsuwa a nasa ɓangaren, kazalika ita ma Real Madrid tana da gamsuwa na cewar akwai matakin da za a kai nan ba da jima ba da za a samu daidaiton da ake buƙata a wannan yarjejeniyar gaba ɗaya, domin ganin cewar Vini ya sabunta kwantiraginsa an wuce wajen gaba ɗaya kamar yadda bayanai suka tabbatar ko shakka babu. Sosai ma kuwa, ƙwarai ku da gaske nake ban ga laifinku ba, kun yi abin da ya dace. Ga mai horaswa Jose Mourinho ya riƙe wuta. An bayyana cewar Jose Mourinho ya riƙe wuta, ya yi ta buƙatar Real Madrid ta sabunta kwantiragin Vinicius Junior, ya yi ta kiran Vini ko lokacin da yake hutu yana ƙoƙarin dawowa daga hutunsa na gasar cin kofin duniya, duka dai a ƙoƙarin ya gwada masa soyayya da muhimmancinsa a tawagar Real Madrid, saboda yana buƙatarsa kuma shi ɗan ƙwallo ne mai muhimmanci ga lissafe-lissafen Jose Mourinho a kakan wasa mai zuwa. Da ce to ɗan ƙwallon da ƙungiya take buƙata irin haka, shi karan kansa mai horaswa yake buƙata irin haka, baka da wani uzuri ma ka ce baka sabunta kwantiragin sa, billahi lazi ƙarya kake. To Real Madrid ta yi abin da ya dace a daidai wannan lokaci ko shakka babu wajen ganin cewar ta gamsar da Vinicius Junior. Sosai ma kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin an bayyana cewar tabbas ta san da sha'awar da Arsenal take da shi akan wannan ɗan wasan, shi yasa kawai ta dage a kammala yarjejeniya, a kammala duk wani abu, a ajiye Vini a gefe, ajiye Arsenal a gefe, hankalin Real Madrid ya kammala kan yin wasu abubuwan a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kasan mutane za su ce ba a yi wa Cristiano Ronaldo haka ba, ba a yi wa ɗan wasa wato Sergio Ramos haka ba a shekarun baya lokacin da ya zo sabunta kwantiraginsa ba. Dukansu ba wanda ya zo sabunta kwantiragi a shekara 26 aka yi masa tutsu ko aka shiryo masa wata ta'asa. Duk sabunta kwantiragin nasa ake. Vini ma yanzu ya zo wannan matakin ne, shi yasa aka sabunta kwantiragin nasa.
Ta hanyar da ya dace. Kuma kamar yadda nake faɗa ne kullum, ba zan taɓa ganin laifin ɗan ƙwallo akan ya ce ka bashi kuɗi ba. Ba zan taɓa gani ba, saboda shi kaɗai san wahalan da yake sha da irin gudumawar da yake baka da ƙwallon da yake bugawa. Wallahi ka je ka tambayi ɗan ƙwallon duk da ka sani, ko a hanya ne ka tare shi, ka ce masa wani irin wahala suke sha, zai gaya maka ƙwallo ba sauƙi, ƙwallo tana da matuƙar wahala. Wai za a ce mutum ya tafi atisaye tun daga gidansa ƙarfe 7 na safe ko ƙarfe 6, a ce an tafi atisaye ba za a dawo ba sai 5 na yamma. Kai, ka san wahalan kuwa? A je a yi ƙwallon rana, wani ƙwallon ma atisayen da za a yi, in kuka fara atisayen za ku buga na rana, za ku buga na safe kai, ku gama, ku je ku huta, ku ci abinci, ku shiga ɗakin ɗaga nauyi, ku dawo kuma duk sansanin atisaye ku sake ƙwallo da rana, ku koma ku yi wanka, ku sake huta, a zo a buga 'yar yamma. Na ce to wannan in dai ba aikin Allah ba kan ai ni ba zan iya ba, wallahi ba maganan wasa ba, wallahi guduwa zan yi. Ai ana buga wani atisaye biyu zan ce kai, ku nema mun jakata da Allah, ku tattara mun kayana in tafi gida. Yawwa, kawai zan je in yi baki hatu, zan kashe kaina fi sabilillahi wa rasuli dai. Wallahi ƙwallo ba ƙaramin wahala yake da shi ban ga maka. Shi yasa duk ɗan bol ɗin da ya ce a bashi kuɗi, to in ba za ka goyi bayansa ba kar ka zage shi. Yawwa, kai shiru kawai. Shi kaɗai ya san wahalan da yake sha maka. Shi kaɗai ya san irin gwagwarmayar da yake kullum a ƙoƙarinsa na ganin ya faranta ma. Ƙwallo tana da matuƙar wahala. Yawwa, shi yasa Vini ya yi amfani da damarsa ta hanyar da ya dace, kuma gashi yanzu ana iya cewar ya samu abin da yake buƙata. Ko da bai samu abin da yake buƙata ba, ya samu abin da ya zo kusa da ainihin abin da yake buƙata. Fatan shine kar Madrid ta ji jiki a shekaru masu zuwa wajen sabunta kontragin ɗan wasa Jude Bellingham da shi da Kylian Mbappe. Suna kallon duk abin da yake faruwa, suna sane da shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu ta kammala yarjejeniyar mallakar ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a wannan kasuwa. Yarjejeniya ta kammala na Euro miliyan 140. Kuɗin farko Real Madrid za ta biya Euro miliyan 125, sannan akwai Euro miliyan 15 a cikin kuɗaɗen ƙari. Euro miliyan 10 kuɗaɗe ne wanda cikin sauƙi RB Leipzig za su same su a cikin wannan yarjejeniya. Euro miliyan 5 ku kuɗaɗe ne masu wahalar samu, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci kan wannan yarjejeniya da ƙungiyar ta Real Madrid ta kulla domin mallakar ɗan wasa wane ne ɗan wasa Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato RB Leipzig. Tuni aka sa masa idan gana birnin Madrid domin kammala wato gwaje-gwajen lafiya da kuma rantaɓanuwa kan kontraginsa tare da zama sabon ɗan wasan Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Mu shiga sansanin Manchester United, birnin Manchester, mu ji ababen da suke faruwa a halin yanzu. Ana sa ran cewar ɗan wasa Marcus Rashford na Manchester United zai dawo sansanin atisayen ƙungiyar a mako mai zuwa, kuma ana tunanin wasansa na farko da zai murza Manchester United karawansu ne da AC Milan a ranar 15 ga watan Agusta, wanda zai kasance wasansa na share fage na ƙarshe domin shirya tunkarar sabuwar kakan wasa. AC Milan fa ƙungiyar mai horaswa ne Ruben Amorim sosai mako za su tunkari Manchester United a daidai lokacin da wasannin share fage suke ƙoƙarin kammala. Na ce to shikenan, Allah kai mu 15 ga wata mu ga yadda abin zai kasance. Amma na ga wasu bayanai ne dangane da Marcus Rashford da ake ta yi a halin yanzu da cewar zai da Manchester United, zai zo ya zauna akan benci ne, zai yi dakon mintunan taka leda sai idan Carrick ya ba shi dama ne kafin ya buga wasanni. Na ce a'a, ku dakata mana. Dan ƙwallon da yanzu duk manyan ba da kashi ɗauka albashin da zai zama ɗan benci, tsakani da Allah ya fi Bruno Fernandes ɗaukan kuɗi ba. Ya fi Fernandes ɗaukan albashi, ba maganin wasa ba. Ya fi farko da ba zan ce ya ninka shi ba, amma ya fi Bruno ɗaukan albashi, dan shi yana ɗaukan fan 325,000 ne. Dama ina ga daga shi ne sai Carlos Casemiro mai 300, sai Bruno Fernandes shi ba ina ga 300 ne ko 280 haka zuwa da 90. In dai ba kuskure nake ba, duk dai haka lissafin yake. To ya wuce Bruno Fernandes. Ya wuce Fernandes. Shi ne kan gaba a cikinsu. Na ce to yanzu a ɓangaren gaban nan wa za a je? Benjamin Sesko ne ko ɗan wasa Matheus Cunha ko Bryan Mbeumo? A mataki na farko shine ko daga zaran an zo an fara maganar Rashford baya buga wasa, kai ka san 'yan jaridan ƙasar Ingila. Duk da mai horaswan shi ma ɗan ƙasar Ingila ne, billahi ladhi za su taso shi a gaba. Ka san me Man U ko tana lissafa lissafi ne a matakin da kaka mai zuwa. Kaga su Baradan nan da su Wilcox, shi da mai sunan shi Ratcliffe, duk za su ja jiki ne kawai su shiru abin su, haka suke dama. Su shiru, za ku yi ta ƙorafi ba za su ce komai ba. Za a yi ta ruge-rugen a shari'a ba za su ce kowa komai ba. In kun gama ku ɗora laifin akan mai horaswa Michael Carrick, a yi ta masifa, ƙarshe su zo su koyi shi su ce to sun yadda sun yi kuskure, sun sallami kuskuren su, yanzu sai a shiga neman sabon mai horaswa. Ku kun tabbata kullum a koran mai horaswa ne fi sabilillahi.
Tsakani da Allah ne. Sai dai Allah ya sauke kawai. Shine abin da za mu ce, amma akwai rikici a gaban Man U kaka mai zuwa gaskiya. Akwai matsala, matsalolin ma da yawa. David Ornstein, wanda tabbas fitacce ne wajen gasa yi hambali kan maganar kasuwar musanyar 'yan wasa. Bari ka ji kalamansa da ya faɗa. Cewa ya yi tunanin a farkon wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta kasance wata ƙungiya ne da za ta yi aiki fiye da kima a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, saboda shi a nasa ganin yana ganin akwai wasu gurabe da ya kamata a ce sun inganta su, akwai aiki a gaban mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar. Yace amma abin ya bashi mamaki da ya ga yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin wannan kasuwa. Yace in ka duba za ka ga tsakiyar fili da ɓangaren gurbin lamba uku akwai wato wurare ne masu mahimmanci da ya kamata a ce Man U ta zuba kuɗaɗe ta ci ne. Abin da ya faɗa kenan. Yace to amma dai a daidai wannan gaɓar baya tsammanin ɗan wasa Lewis Hall na Newcastle United ya bar ƙungiyar bayan tafiyar Eddie Howe. Yana tunanin ma sabunta kwantiraginsa za a cikin sansanin ƙungiyar ta Newcastle United, a cewar David Ornstein. David Ornstein ya tabbatar da cewar yanzu akwai wani takaici da yake fitowa daga wani ɓangare na wato zukatan magoya Manchester United, wanda yana ganin wannan yana iya kasancewa abin da zai tirsasa wa ƙungiyar ta yi cefane babu shiri. Yace amma akwai lokaci, akwai ɗan takaitaccen lokaci a kasuwar da za su iya yin wani abu. Yace don haka sai dai a jira a gani zuwa ƙarshen kakan wasa, ko in ce ƙarshen kasuwar musanyar 'yan wasa, sai a yi wato shari'a wa ƙungiyar na irin cefane da ta yi a wannan kasuwa. Yace to shikenan, sai a jira zuwa ƙarshen kasuwa a gani, sai a jira. Amma dai bisa ga dukkan alamu ban ga alamar za su yi wani abu ba a halin yanzu gaskiya. Ban gani ba. Dan kaji Lewis Hall ɗin ma an ce ba sayarwa za a yi ba, to bayan shi sai wa ke alakanta Man U da shi? Kuma matsalar shi ne duk 'yan ƙwallon da suke kasuwar masu kyan duk an sayar da su. Elliot Anderson ya tafi Manchester City, Sandro Tonali ya tafi Tottenham, Mateus Fernandes yana Tottenham, duk sun tafi. Bruno Guimaraes yanzu mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne. Sosai ma kuwa, duk sun dangana sabbin ƙungiyoyinsu gaba ɗaya. Sosai Yan Diomande da a baya shi ma alakanta shi da Man U yanzu mallakin Real Madrid ne. Duk sun tafi, ba wani ɗan ƙwallo da zaka gani sai Alex Scott. Alex Scott shi kuma ƙungiyarsa ta Bournemouth ta yi ƙoƙari, ta tsaya tsayin daka, ta tabbatar da cewa bata sayar da shi ba, hankalinta a kwance ta riƙe ɗan ƙwallonta. To shine rikicin dama. Yanzu wa zaka saya a wannan kasuwan ka ce zaka bunƙasa tawaga da shi dan kai Manchester United ne? Kun riga kun yi wasa da damar ku. Kaga da suna da wayo sun san suna son ɗan wasa Lewis Hall ɗin nan, ana kammala kakan wasa sai su je su ɗauke shi kawai. Kafin ma Newcastle ta farga, kafin Barcelona su ankara su ɗauki Gordon, kafin Arsenal ta ankara, kafin Tottenham su ankara duk su ɗauki waɗannan 'yan ƙwallon gaba ɗaya. Yanzu fa Tottenham, Newcastle kai a kuɗaɗen shiga da suka samu sun samu fam miliyan 245 wajen cefanar da waɗannan 'yan ƙwallon guda uku. Yace gaskiya ne, za mu jira mu gani ƙwarai ku da gaske yadda lamarin zai kasance. Kai mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, nan ma mu ji inda zance kwana, tunda a nan kan kuɗaɗe ake kashewa. Za ka ji bayani ne kawai kan yadda lissafi ke tafiya a cikin sansanin ƙungiyar. Ka san Yusuf sarkin yaƙin Arsenal, muna ta magana da shi har da jikan Shehu. Na ce ka ji wani bayani da suke yi fi sabilillah. Na ce yanzu Arsenal ƙwarin gwiwarsu har ya kai haka ne. Shi ba jikan Shehu cewa yake wai a ga 'yan Man U yawa ga inda kuɗi suke, ga inda kuɗi ake kashe su. Shi kai tsaye ma bai ma wani ɓoye wani, kawai cewa a ga 'yan Man U kai tsaye kawai ga masu kuɗi suna kashe kuɗi, wanda ya san bashi da kuɗi ya ba da wuri. Na ce gaskiya ne, a to me za mu ce? Kuma gaskiya ne, su suna da kuɗin ne suna kashe su, kuma suna ta ƙoƙari na yadda za su bunƙasa tawaga. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya ce a gaya 'yan Manchester United akwai 'yan ƙwallo irin su Benjamin White, in suna so su zo su ɗauka. Nace wannan ya gurgu ne, yanzu ma ka gwiwarsa a ɗaure take, an masa tiyata. Wai akwai irin su Gabriel Jesus, duk ana iya musu gwanjon zuwa a musu auction. Nace gaskiya ne, a'a gaskiya, to me za mu ce yanzu? Kai dai mu ce gaskiya ne ai. To ka san wani lokaci idan mai kuɗi yana magana kar ka tanka masa, kai shiru kawai. Daidai ne, a'a daidai yake, kai waye baka da ko sisi ka ce wani abu? Tsakani da Allah ne, wiki nawa muke da shi? Super Eagles ta Najeriya ma Iwobi yanzu bayani yake wai kuɗaɗen da ake ba su na jirgi ma bai isa ba, duk da dai mun san ƙarya ne. Yau mun san lissafin yadda yake tafiya, ka rabu da Alex Iwobi da Allah da Annabi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin, kamar yadda ka sani dama tuntuni na faɗa ni kan yarjejeniya ta ƙullu tsakanin Arsenal da ƙungiyar ta Newcastle kan maganar ɗaukar ɗan wasa Bruno Guimaraes. Yanzu lissafi ya kammala, ana bayanin cewa zai rantaba hannu akan yarjejeniya na kontragi shekaru 4, kuma tuni ya dangana birnin London don ya kammala duk wasu ababen da ake buƙata da kammala don ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ba wani abu da ya rage yanzu.
Yawwa, Guimaraes ɗan Arsenal ne, sabon ɗan wasan ƙungiyar ne. Duk da na ga Arteta yana ta zillewa bayani, yana ta zillewa bayani kan Bruno Guimaraes, yana ta cewa shi ba zai yi magana akan ɗan wasan da ba na ƙungiyarsa ba, shi ba zai yi magana akan ɗan wasan da ba na ƙungiyarsa ba. Na ce haka dama kuke, kana da gaskiya. Amma dai yanzu mun riga mun samu tabbacin cewar an kammala dukkan wata yarjejeniya, komai ya gama gaba ɗaya, an riga an kammala. Kawai dakon abin da ake shine sanarwa a hukumance na cewar Bruno ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. To, Bruno ya shigo, Christos Tzolis ya shigo, dukansu sabbin 'yan wasa ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kuma ka sani yanzu bisa ga dukkan alamu Vini zai zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne, ko in ce zai ci gaba da zama ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To ina akalar Arsenal ta sauya a halin yanzu? Bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa Arsenal bata kammala cefane ba tukuna. Ba su gama ba tukuna, akwai sauran aiki a cikin wannan kasuwa. Sosai ma kuwa ana sa ran cewar Arsenal za ta yi aiki sosai a kwanakin da suka rage a wannan kasuwar domin ganin cewar ta bunƙasa tawagarta kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an ce a daidai wannan lokaci akwai sauran ababe da za ta yi cefane sosai, za ta inganta tawaga sosai a wannan kasuwar duk da waɗannan 'yan wasa da take ci gaba da cefanarwa a daidai wannan lokaci. Yanzu tuni rahotanni suka shiga alaƙanta ƙungiyar ta Arsenal da Iliman Ndiaye, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. An ce shi ɗan wasa ne wanda tabbas Arsenal tana kallon sa, duk da akwai rahotanni da suka alaƙanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal na ƙasar Saudi Arabia. Amma bayanan sun ce tabbas Arsenal yanzu ita ma tana ƙoƙarin shiga wannan lamari na ɗan wasa Iliman Ndiaye. Ka sani an alaƙanta su da Kenan Yildiz a farkon wannan kasuwar, amma bayan sabunta kontragin da ɗan wasan gaban na Juventus yayi, ba wani zance da ya shafi maganarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayan wannan sabunta kontragi da ya ce Juventus kun yi dabara. Da Arsenal suna zuwa yanzu suna cewa a kawo shi, nawa ne kuɗinsa, kuna faɗa suka biya, kaga labari ya da sabo, shikenan an raba ku da wani kadara mai tsada. A to kun yi dabara wallahi, kun yi ai yanzu duk inda ɗan ƙwallon ka yake ka bari Arsenal suka gani za su zo su jirkita maka lissafi ne su barka da aiki. Madrid suka yi ba. Madrid suka je suka samu fa suka jirkita masa lissafi akan Vini shi kaɗai. Yanzu Madrid tayi uku suka yi wa Vini, tayi uku dan kawai su gamsar da shi sabunta contract su. To Arsenal yanzu shi yasa nace maka kaga ɗan ƙwallon ka ma sun fara kallon kawai ka ɓoye shi. Sa shi a labule ka tafi da shi, in sun zo ka ce ya ɓata. An tafi da shi, kai ma baka san a ina yake ba, kawai su yi haƙuri su je gaba shikenan. Ko ka ce ya sabunta contract, ko da na ƙarya ne ka rubuta ka ce ya sabunta, in ba ka ba billahi lazi jirkita ma lissafi za su yi. 'Yan renin wayo ne ina gaya maka. Sai ka ga Arteta yana magana kawai yana dariya. Wallahi talla sun shiryo tsiya kenan, sun shiryo haka suke yanzu, sun shiryo tsiya. Ƙungiyar ta Arsenal kamar yadda ka sani ta dangana ƙasar Sifaniya, dama tana taka wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. To a wannan karan Real Sociedad ko Real Betis kai afuwa ta doke ƙungiyar ta Arsenal da ci 3-1 a wasan da suka murza. Mai horaswa Mikel Arteta bayan kammala wannan wasan ya bayyana cewa rabi da kwatan tawagar 'yan wasansa ba sa nan. Yace amma yana sa ran cewa huɗu daga cikin 'yan wasan da ba sa nan za su haɗe da tawagar ƙungiyar ta Arsenal nan da kwanaki 3 domin ganin cewar su ma sun shiga shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasan. Arteta yana magana yanzu da wani isa, ko da yake irin abu yadda magoya bayan Arsenal ɗin ma suke magana kenan, to irin maganar su Yusuf ne na sarkin yaƙin Arsenal da shi da jikan Shehu, irin abin da suke faɗa kenan. Bari ka ji abin da ya faɗa. Ka ji me ya ce? Cewa wai za su fita su yaƙi kowane kofi ne a daidai wannan lokaci. Za su fita ne kai tsaye gaba gaɗi, za su yaƙi duk wani kofi domin ganin cewar sun lashe shi. Yace aniyar su kenan kakan wasa mai zuwa. Eh, ya ce ya riga ya zauna shi da kansa, ya yi aiki tuƙuru kuma ya kalli wannan kasuwar kuma ya fahimci dukkan abin da Arsenal take buƙata domin ganin cewar ta samu dukkan nasarori a gasannin da take son neman lashewa a kakan wasa mai zuwa. Yace to don haka za su yi ƙoƙari su kammala wannan cefanen, bayan nan kuma za su fita su yaƙi duk wani kofin da yake bakin layi. Yace to wasu fa suka ji wannan bayanin za su ɗauka AI ne in gaya maka, saboda ba irin haka a ƙungiyar su, maganar gaskiya ba a yi. Eh, ba a yi. Da na kama suna amma ba zan kama ba yanzu a ce ba ni da kunya, sai a fara bayanai bayanai a ta safa da marwa a kaina. Shiru zan yi, ba abin da ya dame ni, ba ruwana. Yauwa, ba ruwana. Yanzu mu rabu da Arsenal. Arsenal suna magana yanzu da isa da yawa. Mu ajiye su a gefe, mu tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, sai mu karkare ta kawai a birnin Liverpool gaba ɗaya, sama kan mu sauƙi. Ƙungiyar.
Ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ma ta taka wasa karawa da Juventus wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, amma an doke su da ci ɗaya tak mai ban haushi. Ce ba gaskiya fa a wannan 'yan Buhari da ɗin fa gaskiya akwai matsala. To kai kullum kawai sai a buga wasa na share fage sai ya ta cin mu tsakani da Allah dai. Me haka? Kisa da ka Sadiq Ali Umar ya kira ni. Na ga ma na je wani sharholiya ne kawai da gayu na ga ma an fita. Irin wannan na ɗauka ma wallahi ba zan ci me kake faɗa ba. To na gaji he in huta. Tsakani da Allah mun je ne kawai aka yi ta jawabe jawabe, aka ci abin da aka ci, aka sha abin da aka sha, kowa ya tashi ya tafi gidan iyayensa. Shine bayanin kawai, shine bayanin, saboda hayaniya ta yi yawa. Ba zai yi ba. Na ga Jamil B Adam ma ya kira ni a to abubuwan sai a hankali kai, abubuwan sai godiya kawai na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙungiya ce wacce a halin yanzu maganar gaskiya dai muna buƙatar su Maxence Lacroix su dawo. Muna buƙatar Enzo Fernandez wataƙila ya kawo mana daidaito a tsakiyar fili. Da na Caicedo ma ya dawo da sauƙi. Shi ɗin ba duk da haka da sauƙi bayan Caicedo ya dawo shi ɗin ma wallahi na kama kuma tsakiyar filin nan shine ɗaya daga cikin wuraren da akwai damuwa. Dan aka ɗauki ƙwallo mallam ratsa tsakiyar filin Chelsea nan ake yadda ka san labule haka ake shiga ana fita. Wallahi muna buƙatar su Lacroix. Enzo Fernandez kai sauri ka dawo, Morgan Rogers kai ma ba wani ƙwallo kai a gasar cin kofin duniya ba, kawai ka dawo. Kawai ka dawo, kawai ka zo a zo a ci gaba da fafatawa na ga maka. Kawai ka dawo ina gama. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙungiya ce wacce hankalinta ya kwanta kan lamarin Enzo Fernandez. Ya jira take ɗan wasan ya dama in har lissafi ya tafi yadda ake buƙata ya ma sabunta kontragin sa ne a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea a cewar bayanai. Ƙwarai ko da gaske na ce to shikenan ya dawo kawai. Ya dawo. Yanzu Chelsea an bayyana cewar hankalinta ya karkata kan maganar sallamar da 'yan wasa ne a wannan kasuwar, duk da ita ma bata kammala cefanenta ba. Na ga Chelsea ta kashe kusan wai fam miliyan ɗari da nawa ne 300 da kusan 50 a wannan kasuwan fa ina gaya maka. Nace to sun sai Morgan Rogers 115 ma rabin ɗari kun ya fito ai. Wato rabin ɗari kun ya fito gaba ɗaya. To shine dai, amma bari mu jira mu gani yanda al'amarin zai kasance. Ƙungiyar Chelsea an bayyana cewar tabbas jerin 'yan wasanta da suka haɗa da Tosin Adarabioyo, Benoit Badiashile duk 'yan wasa ne wanda yanzu haka suna kan hanyar su na barin ƙungiyar ta Chelsea. Kana ji a wani group ne na WhatsApp da muna magana wani ɗan Chelsea kawai ya zo rubuta wasu ashariya. Tosin da shi da Badiashile ɗin nan, na ce a'udhu billahi, ya ce min in na ga yayi zagi to in daina ba shi haƙuri ko in daina irin wannan, a'udhu billahi, saboda duk wanda ya zaga a cikin waɗannan mutane biyu sun cancanci zagi. Na ce mar sanyi siniya Allah ya baka haƙuri, kai haƙuri, eh kai haƙuri, ba shi haƙuri kawai shikenan aka wuce wajen ina ga maka. To shi dai Badiashile yanzu da shi da ɗan wasa wato mai bani ne sunansa Tosin Adarabioyo suna kan hanyar su. Shi kuma Wesley Fofana lokaci ke buƙata dan ya ƙara jaddada nagartarsa ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da nuna iyawarsa kuma ga mahukunta ya gamsar da su cewar yana buƙatar ya ci gaba da zama cikin sansanin ƙungiyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham an bayyana cewar yanzu haka ta shiga tattauna da ɓangaren Cody Gakpo a wannan kasuwan a ƙoƙarin su na ganin sun gamsar da Gakpo ya dangana ƙungiyar, amma an ci hukunci a hannun Liverpool. Hukunci a hannun Liverpool, abin da take so shi za a yi. Ɗan wasa wato Victor Munoz, sabon ɗan wasan Liverpool, tuni ya iso cikin sansanin ƙungiyar inda ya ɗauki riga mai lamba 23, lambar da Jamie Carragher ya sanya ne da su Shaqiri. Na ce to shikenan bari mu jira mu gani. Na ga Virgil van Dijk ya dawo, ga kuma ana alakanta ƙungiyar ta Liverpool da cefano 'yan wasa da suka haɗa da Djed Spence da shi da Ezri Konsa, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Na ce to muna dai buƙatar 'yan bayan nan kan gaskiya. Tuni kamar yadda na ga maka Manchester City ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta K-League All Stars da ci 3-1 wasan share fage da suka murza na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Kai a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.